Me yasa Allah ya ɗaukake shi ya fi kowa? Saboda ya ƙasƙantar da kai fiye da kowa. Allah bai taɓa yin mutum mai girman da ya ƙasƙantar da kansa irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai ba. Ba za ka taɓa yin girma irinsa ba, amma duk ƙasƙantar da kanka sai dai kai koyi da shi, wallahi ba za ka kai shi ba. Shi da kansa yake cewa cikin hadisin da Imam Muslim ya rawaito daga hadisin Iyadul Majashi, ya ce inna Allaha auha ilayya an tawada'u, ya ce Allah ya mun wahayi ya ce in gaya muku ku riƙa kaskantar da kai fa, hatta la yafkhara ahadun ala ahad, ta yadda wani dan adam ba zai rinka jin wato yana da wani abun takama akan wani ba, wala yabghi ahadun ala ahad, ballantana wani ya ci zalin wani. Imam Muslim ya rawaito a cikin sahihinsa daga Abu Huraira, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma tawada'a ahadun lillahi illa rafa'ahu Allah. Duk wanda ya kaskantar da kansa saboda Allah sai Allah ya ɗaga shi. Mafhuminsa shine duk wanda ya ɗaga kansa kuma sai Allah ya dukubar da shi, sai Allah ya nuna masa bai isa ba wallahi. Sannan kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana daga cikin babban abun koyi a gare shi. Abu Hurairah ya ce idan Annabi sallallahu Anas yake cewa idan Annabi sallallahu alaihi wasallama ana zaune a fili sai ya iso, yana zuwa sai ya zauna a inda wurin zama ya ƙare, baya ratsa mutane ce sai ya shigo ya zo tsakiya. Sai sahabbai da suka zo suka roƙe shi suka ce ya Rasulullah, mutanen ƙauye da mutanen da ba su san ka ba in sun zo sai su kasa gane wane ne kai. Tsabar tawazu'unsa ba komai nasa iri ɗaya da su ne, wallahi wanda bai san shi ba sai zo ya kasa gane shi. Sai zauna a cikin mutane ordinary. Sai suka ce ka riƙa dawowa nan saboda wanda ya zo wurinka ba wurinmu ya zo ba ya riƙa gane ka, kafin manzon Allah ya yarda sallallahu alaihi wasallam. In ya je wuri baya neman nuna a sani cewa gashi shi ya zo a mimmiƙe a yi ta masa, shi baya da wannan duka, ba haka yake ba. Mu an bar mu da mu da shi sai dai mu ce kawai Allah ya sa mu ga annabi, amma mu ba za mu nemi mu yi aiki da irin yadda shi yake yi ba. Wani ɗaukaka ne bai samu ba a duniya. Kaskantar da kai baya sa wai kai ƙasa, sai dai kai sama. Duk ɗaukakar da zaka samu ba za ka kai irin abin da ya samu ba, sai dai taɓa mulkan duniya kan, amma kaskantar da kan da ya jawo masa. Sannan kuma matarsa take cewa a cikin gida kaskantar da kai, ta ce sai zo yana taya mu aikace aikacen gida, takalminsa ya tsinke ya ɗinke da kansa, rigarsa ta farke sai ya ɗauki allura, ce abin allura sai ya ɗinke da kansa. Ka zo za ka karɓe shi ya ce ai na gama, ba ruwansa. Simplicity a cikin gida, humility a waje. Sannan kuma an taɓa zuwa ma ranar da aka makara ba a yi sallah asuba ba, aka zo za a nemo ruwa, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to kowa ya kama aiki, ni ko ni ne mai ɗebo ruwa. Wallahi manzon Allah sai yana ɗebo ruwa, yasqil qaum, yana ɗebo ruwa yana zuba kowa ya sha, masu buƙatar ruwa yana babbayarwa. Har marwayacin hadisin yake cewa manzon Allah ya gama bawa kowa, ni ne wanda in ya riƙa ban ina ba mutane, sai aka gama ba kowa ya sha, sai saura ni da shi. Sai na ce ya Rasulullah, ni ba zan yarda in sha ruwa ba sai ka sha. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce saqil qaumi akhiru, ai mai shayar da mutane shi ya kamata ya zama na ƙarshe, tunda na fara ka bar ni in ƙarasa. Sai manzon Allah ya zuba masa ya miƙa masa, ya karɓa ya sha tukun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya sha, shine last. Anas dan Malik ya ce in Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo wucewa yara suna wasa sai ce assalamu alaikum, wa alaikum assalam, sai manzon Allah ya wuce. Yara fa, wani kuma manya ma wala ba su taba jin ya ce assalamu alaikum, ba zai iya faɗa ba. Shi ko ba za a ga masa ya amsa ba, yadda kai waye, kai waye. Shine hadisin Anas da yake cewa, ya ce wani ƙani na Annabi yana masa wasa, yana ce masa ya Aba Umair ma fa'ala Nughayr. Yaron yana da ɗan tsuntsun kanari, Yayin ban ganka da ɗan tsuntsunka ba. Wannan yana nuna yadda Annabi sallallahu alaihi wasallama yake shiga cikin harkar yara. Ina abun wasan ka, ina kaza. Mutumin da zai iya barin abin ɗinsa, wannan ɗan ba ɗan gidansa ba ne, har yana masa wasa. In yaran gidansa ne fa, yana ɗaukan yara da kansa ya fito da su waje, ya zo yana sallah, jikokinsa su zo su hau kan bayansa. Ya zo yana sallah yana riƙe da jikarsa a hannunsa. Shi ba za a ce komai sai dai a yi wa manzan Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da mutane za su yi simple, shi ma yana yi. Wannan abun sai ya sa ya zama mutane ba suna son gangan jikinsa kawai ba ne, suna son zuciyar ne da gangan jikin da komi nasa. Amma akwai mutumin da ba zuciyarsa ake so ba, kuɗinsa da aljihunsa ake so da kuma tsoron fadarsa kaɗai. Amma zuciyarsa ana gani ke kasaskiya ce, ba a son ta. Idan kana so ka jawo hankalin mutane, ka jawo su da zuciya, ta yadda mutane za su ji ƙaunar ka suke yi, ba tsoron ka suke ji ba. Kai ba abin tsoro ba ne. Sannan kuma maganganu da yawa na magabata, za ka ji magabata na ƙwarai, wannan shine halinsu tun daga kan sahabbai zuwa tabi'ai. Shi yasa kullum za ka ji muna cewa a yi koyi da magabata, saboda babban abin misali gare mu a cikin wannan al'umma shine waɗanda suka ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sai waɗanda suka gansu. Ba za ka taɓa samun al'umma da tafi wannan alheri ba, saboda yawan kusancinsu da zamanin alheri. Sun ga manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, sun koya a wurinsa. Sun ka tambaye su, role model ɗinsu shine kowa yana so ya irin yadda yake yi ne. Shi yasa dole muke koyi da su. Wasu daga cikinsu in ana magana akan haɗuwa ne a da kafin su haɗu da shi, duk yadda zaka ga wurta wala baka kai su ba. Amma saboda haɗuwa da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, malam sun zo sun dawo sun yi laushi. Umar ɗan Khattab ya taɓa ganin wani matashi yana tafiya yana irin wannan bansa, sai ya ce kai, ba a yin wannan sai idan an je jihadi fi sabilillah a gaban abokan gaba. Amma a cikin musulmi kana nuna Musa kai waye? In an je gaban abokan gaba ka ɗauki takobi, ka ɗauki makami, za a yi yaƙi, shi ne ake nuna an isa domin ka nuna izzan musulunci. Amma a cikin musulmi kuma kana nuna mana ɗaukaka, ɗaukakar me? Da mu da kai duk ɗaya ne. Kuna fahimta? Don haka don Allah ku kiyaye ɗabi'unku, saboda kar ku sa Allah ya fushi da ku. A daidai lokacin da kake ganin waɗansu kana so ka yi show off, ka yi show off, ka nuna cewa kai ka isa, ka rinka tuna akwai wani a saman ka kuma yana ganin ka, shine yake nuna ya isa. Walahul kibriya fi samawati wal ard, shine mai nuna isa a sama da ƙasa. Kai ba kowa ba ne.